Kina tare da mijinki, kuna zaman lafiyanku, kuna soyayyanku, danƙon soyayya ya baibaye ku.
Bayan mutuwan yayan shi, sai ya ce miki zai aure matan yayan shi ya ƙara bisa kanki. Haba, me zaki ce mishi?
Allah na sai ya iskan nan.
Ashe wannan mata kara da kiyashi ne, da ita ta kulla tsohon farkanta aka kashe mijinta don ta mallaki arzikin shi. Bayan yin haka ba ta samu nasara ba.
Wannan a cikin shirin ABT Films kenan ta fito mana da wata sabuwa mai title Ido da Hawaye 1 and 2. Ido da Hawaye 1 and 2 da aka same shi ka saya a Venus Film Production, Opera Square, Accra in Kumasi. HM Films a Boko Container, Takoradi. Baban One Day, Cape Coast, Kotokuraba. Ido da Hawaye 1 and 2. Produced and directed by Usman Edebo. Ido da Hawaye 1 and 2.
Kamanaka.
Da kun san muhimmancin awa 8, da dole ne ku tafi neman awa 8. Na san za ku bani kyautar miliyan 8 idan ba ku tarihin awa 8. Da kun san muhimmancin awa 8, da dole ne ku tafi neman awa 8. Na san za ku bani kyautar miliyan 8 idan na ba ku tarihin awa 8. Wandiya manni gono kagama, kagama, harusu manni gono kagama, kagama. Wandiya manni gono kagama, kagama, harusu manni gono kagama, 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 kagama.
Hai, Inuwa kenan. Inuwa manyan gari. Kace kana bukatan gani na, to gani.
Maryam, ya gari?
Lafiya lau.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Madalla. Wato wani labari ne na kawo miki, wanda Turawa ke ce da information. Kuma kin san information ba a sake ta banza ko? Ya sashe ki abin da ya kamata ina so in gaya miki.
Ga 1 Ghana, to ka gaya min.
Maryam, 1 Ghana. Ai wannan information ya fi ƙarfin 1 Ghana. Alkur'an na anshi wannan 1 Ghana na yi bashi. Ke dai ki duba ki kawo abin da ke dan kwari, ke da dan nauyi. In ya so in gaya miki. Shi yasa ke dai ki duba ki kawo mai dan nauyi.
Kai dai ga 5 Ghana, to ka gaya min.
Maryam, 5 Ghana. Maryam, wallahi wannan information dai ya fi ƙarfin 5 Ghana. Yadda za a yi ne, zan anshe ki 10 Ghana. Amma daga baya na zo in anshi sauran 5 Ghana. Alkur'an da bai kamata an anshe ki kuɗi ba fa, saboda wannan information da na kawo miki yana da muhimmanci sosai. Domin kina matsayin 'yata ce. Madalla. Kai, wallahi mahaifinki mutumin kirki ne. Allah ya ji kansa da gafara. Wallahi tare fa muke zuwa farauta da shi. Kina ji, kullum idan mun je filin farauta sai in kama shi, in ba shi dankarin kashi da kyau. Ai ba ragon da ya kai mahaifinki. Kuma ki sani ne, duk faɗin duniyan ga ba abin da yake tsoro kamar katantanwa. Wallahi.
Inuwa. Da na san zan baka kuɗi ka ci min mutunci, wallahi da ban baka ba. To amma ka saurari, ni ubana dambun bishiya ne, ya fi ƙarfin wasoso. Kai ko damusar takarda, bindigan talo-talo, baka harbin kowa.
Ye, Maryam, yaushe bakin ki ya buɗe haka? Ai ban san kin yi magana haka ba. To shi dai kenan, ba abin da dai ya kawo ni ba kenan. Abin da nike so ki sani shine, kin ga shi saurayin nan da kuke tare da shi, Na rance da Allah ba son ki yake yi ba. Mayaudari ne fa, yana yaudaran ki ne, Alkur'an yaudaran ki yake yi. Domin ya ajiye mata da yara can cikin babban gari. Wallahi.
Wai, wai Allah. Inuwa, ina kuma ka samu wannan labari? Hai, Inuwa kenan. Kunnin gari. Inuwa, na gode.
Hey, in kawo miki information sai ki bude baki kina min dariya. To shi kenan, ko ki yadda ko kada ki yadda, ni dai na gaya miki, daga baya na zo anshi sauran 5
Inuwa, na gode, sai an jima.
In kawo miki information kina min dariya.
Sai an jima, Inuwa, na gode.
Ni FM mu na bai shi fa, FM mu na tanyi ne bai shi. Wallahi.
Nura.
Na'am, Maryam.
Ya, yau baki tafi aiki ba ne?
Wallahi mun je wani mission ya bar jikina duk yana min ciwo. Yanzu haka ina sick leave.
Yawwa, kin ga dama zan yi tafiya. Sai ki hankuri ki duba min gida.
Har tafiyar naku ya kai?
Kin san lamarin aikin namu. So ya kamata in tafi kada na miss din board meeting mu.
Haka ne. So tafiyar naki tare da boss din naki ne ko ke kaɗai?
Cewa aka yi company ya zabi mutum ɗaya da zai tsaya a matsayinta, kuma ni aka zaɓa. Shi yasa ya kamata in tafi.
To kin gani ko? Wanga duka ya fito da kokarin da kike yi da aiki, shi yasa ya kawo ki zuwa ga wanga matsayi. Ya batun ke da Kamil?
Ai za ki sha labari.
Gaya mini in ji.
Har fa ya tafi da ni na gaisa da iyayensa.
Har ya kai ga haka?
Ah, wasa kike yi.
Gaya min, da suka ganki me suka ce?
Sun yi murna da ganina. Mamansa fa har girki ta yi min. Can you beat that?
How can I? Ko da yake wallahi ni yunwa nake ji.
Nura da abinci. Me za ki ci?
Me ke cikin madafa?
Akwai shinkafa da miya, akwai soyayyen ayaba, akwai kuma banku da miyan kuɓewa.
Ina so banku da miyan kubewa.
Ai bakin nan shine banku da miyan kuɓewa. In kina can barracks kina samun banku ki ci ba, shinkafa shinkafa kuke ci ba.
Da yake ban samu, na zo gida ba shin ci banku da kubewa ba.
To ai sai ki shiga, yana cikin fridge, ki yi kokari ki warm shi ko.
Kwashe waje.
Ah, maraba. Maryam ne.
Ne.
Eh, sannunku da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya kuke?
Lafiya lau, ina wuni?
Lafiya lau.
Hajiya, hankuri, tambaya nake ko Kamil na ciki.
Kamil bai faɗi miki kaman babban aikin su ya aike shi ba?
No, bai sallame ni ba. Ina masa waya kuma ban samun sa.
Oh, it's a pity. Amma na same shi na bar ki.
Okay. Tunda baya nan za mu roƙi hanya.
To, ku gaida gida.
To, okay.
To.
Sai
Bye bye.
Bye. Maryam. Kofi!
Yes, Hajiya.
Open the gate.
Okay.
And then close the small gate as well.
Maryam, za ki yi tafiya ne ko za ki jira shi?
Ni fa wannan abin ya shige min duhu. Wai ya za a ce Kamil ya tafiya bai sallame ni?
Haba Maryam, kamar yadda maman shi ta ce, in tafiyan ya zo ne a ginshe, shi sa ki yi haƙuri.
Ko me ya sami phone ɗinsa? Ina ta masa waya ban samun sa. Sai dai kawai in ji switched off or out of coverage area. Eh, Nura.
Mai yiwuwa inda yake ba service ne, ki dai ki yi haƙuri.
Allah ya sa.
Amin, amin. Kamar da na gaya miki, haƙuri zaki, kin ji ko, zai dawo.
Lafiya. Kin kuwa duba lokaci kuwa?
Nura, wai ya za ce Kamil ya yi tafiya bai sallame ni ba. Ifa wannan abin ya shige min duhu.
Shi yasa saboda mun gama magana kike zo ke ta kuka. Kina so ki kashe kanki ne?
Ki gane ba ne. Ciwon soyayya so kaɗai ke iya warkar da shi.
Maryam, inda ya je bai mutuwa ya komo. Lafiya. Me ke damun ki ne? Come on. Kina da namijin gobe don girman Allah bar kuka. Tashi mu tai don Allah, ki dai ya hankuri. Tashi mu tai.
A'a, Mom. Kina nan?
Kamil.
Na zo in doki wani abu ne.
To, alan lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Pick one or two things.
Oh, okay. To ya sunanta Maryam. Ta zo ta neme ki. Baki kira ta ba?
Oh, that's the worst part of it, Mom. Wallahi, na yi too busy.
Habba wani busy ce nan. Eh? Kai ƙoƙari ki kira ta. Ka kira ta.
All right, Mom.
Eh?
My regards to her ta.
Haba regards. You have to call her.
Okay, Mom.
Huh?
Na ji.
Bari in shiga in dafa wani abu.
Ah, no, Mom. Driver ma na jira.
Har da driver.
Wallahi, Mom.
Eh. To, na ji.
Bara in shiga in duba.
Eh, Kamil. A'a. Tafiya kenan.
Eh, Alhaji zo gaya mai.
Eh. To, Kamil. Ki dawo.
To.
Ah. Kofi.
Na wuni.
Ah, lafiya lau, haba, gafara, gafara. Zama ya kice Maryam?
Na lafiya, mama.
Kowa na lafiya ne?
Na lafiya. Ya nan wurin?
Lafiya lau, Maryam.
Mama, cewa na yi bari in zo in duba ko Kamil ya dawo.
Kamil ya dawo, amma shi yana sauri, sai ya koma kuma.
Kamil ya zo, shine ko ma ya biyo na ko ya mun waya.
Maybe ya dai yi busy dai ne, amma ki kwanta da hankalinki. Na yi magana da shi ya kira ki, kin ji?
To mama, shi dai tun da baya nan zan roƙi hanya.
Ki kwanta da hankalinki, kin ji?
Na ji, mama.
Na yi magana shi ya kira ki, eh?
Ok, na ji.
Ya kowa dai?
Kowa na lafiya.
Kina jin batun manki?
Eh, ƙwarai muna magana.
Tana lafiya?
Tana lafiya.
In ta cire ki gaishe ta ki bani.
Za ta ji.
To, ki gaida gida. To, sai an jima.
Alin da kika koma baki tadda shi ba ne.
Nura, mun sha bamban ne da shi. Da na tafi mamansa wai yanzun nan ya fita. Imagine, my sister. Just imagine. Shi sa Kamil ya zo garin ga ko ma ya biyo ma ya zo ya bani ma wani bayani ma.
Kina nufin cewa Kamil ya zo garin nan bai neme ki ba?
Ban san ko me ke faruwa ba. Ban sani ba.
Ta yanzu ya zaki?
Ba zan iya jiransa ba. Zan tafi. Domin kin san jinkiri na a yau ya iya sa in rasa aikina.
Haka ne, haka ne.
Shi yasa na tafi.
Eh, she mu shiga ki tattara kayan gaba ɗaya kenan ko? Ki yi haƙuri.
Imagine. Nura, ke dai ci gaba, ina zuwa, kin ji?
Maryam, ki yi haƙuri.
Ba ya ina kallon ƙwallo kuma kin sani.
Ba na son wani ƙwallo.
Ana wani fim ne kuma?
Sweetheart, wai gobe wani lokaci za mu tafi?
Sai mu bari zuwa wajen rana ta fito haka, zuwa wajen hantsi hantsin nan.
Me yasa ba za mu tafi da safe ba?
Akwai disadvantage domin ba na son in sa yara under stress, domin motar farko ƙarfe 4 take tashi.
To, sweetheart, kada mu je kuma mata matan nan tunda kai ɗan gari ne.
Ya me kenan? To nan ma yaushe na saurari wata bacin ke. Kin dai gama kinkinsa komai ko?
Ai ni tun shauran kwana 3 tafiya na gama shirye-shirye.
Ya me kenan? Kin sha zaƙin tafiyan nan dai tun makan lokaci.
Ai Allah Allah ya Allah Allah nake na ji in ga sirkaina.
To, Allah ya kai mu gobe ɗin.
Amin. Ya za a yi, kasan na gan suna ɗan ji daɗi. Sweetheart!
Ah. Dami?
Na'am.
Mun kinsa kenan.
Eh, na gama shiryawa.
Ba abin da aka
Ah, sweetheart, shi yasa motar mu a tasha za mu bar ta?
Eh, akwai wani yaro ma'aikacin tasha wanda zan bar wa, ba matsala, zai kula da kan dawo. Ah, yaran suna waje ne?
Eh, suna waje. Kan manta fa, ka ce za ka yi wasu siye-siye a tasha kafin mu tafi.
Allah ya miki albarka. Na ku manta.
Ka gani, shi yasa na tuna maka.
Wallahi.
To, shi ka bani ni kaɗai.
Ba mu je bar komai ba. Ya haƙuri, ina duba ne ko ba abin da.
Nura, abinda na ce miki Inuwa ya gaya mini nan, wallahi gaskiya ne, gashi na gansu da idona. Nura, ban yawa. Yanzu haka jin dawo kenan, zan shiga motar dawo yanzu, ban yawa Nura. Gani zuwa.
Abinda na gani daban mamaki, wayo. Abinda na gani daban mamaki, wayo. Kun ga dai Kamilu ya cuce ni, wayo. Yau gashi dai Kamilu ya cuce ni, wayo. Dan ya tarwasar da tangalan sona, wayo. Ya tarwasar da tangalan sona, wayo. Mai za su ce mutane na, mai za su ce iyayena, mai za su ce masoyana, mai za ka ce da babana? Dan na mai da kai gwarzon habibina, na mai da kai jarumin masoyina, na mai da kai gwarzon habibina, na mai da kai jarumin masoyina. Babana, ina kake babana, taho nan babana.
Da tangalan sona ashe, ka tarwasar da tangalan sona ashe.
Nura, yaushe ka shigo?
Ashe kai azzalumi ne. Kada in sake ganin ka a gidanmu. Kaga, ban taba yin kawa irin Maryam ba. Dan aka nasu na duk abin da zai bata mata rai. Dama aka ce samu ne da wanda bai zata ba. In ba haka ba kai ba san abin da ta ga a jikinka ba. Banza kawai. Mayaudarin namiji. Maciji ƙarƙashin kasa. To wai kai waye da ba za a iya gaya maka ba? Dama hali ne na inyamurai. Kada in sake ganin ka a gidanmu, idan na ganka a gidanmu zan albe ka. Excuse me, banza kawai.
Baba. Baba. Hasken rayuwana. Tunda na rasa ka, na rasa fitilar da ke haska hanyata. Rashin ka a cikin rayuwata ya sa na rasa jagora. Da akwai wata buri da zan so Ubangiji ya tsawaita min, da na so ya dawo min da kai. Life is short, yet it is full of pain and sorrow.
Ka san motar ka dama ta lalace ka fito da ita aiki, me yasa ba za ka kai ta gurin gyara ba?
Kai da na bari jikin lori ka shigo gida. Sai an jima. Na gode, na gode. Har ka yi baba, ka sake kaya. Lalle ka gwada kai ɗan gari ne. Hausawa suna cewa wanda ya bar gida gida ya bar shi. A kan dai surukai na kenan.
Zama, zama. Zama mun. Ya ka tsaya? To, ya ta san da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya hanya dai?
Lafiya.
Sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Yi magana.
Ba laifi, yi magana.
Ko da yake na mijina ya ƙi magana.
Eh.
Ni bara in ce wani abu.
To shi kenan, bismillah.
Mun yi aure da Kamal shekara da shekaru. Sai na matsa akan mu zo mu gaishe ku. Don ya kamata a ce na san ku, jikoki, ku ga kuma jikokin ku.
Gaskiya. Malam tagwaye ne.
A ya da kanwa ne.
Ah.
To, kai. Shi dai Kamil, shiga da su cikin
Shiga da su.
A baba Kamal dai.
Eh, haka ne ba Na manta.
Haka ne.
Kamal, shiga da su ciki.
Shiga da su.
Eh.
Fite da mu.
Amma in ka je ina neman ka, ka dawo yanzu.
Dawo.
Ka ji ko? Ka dawo, ina neman ka, zai wani ɗan hira da kai. Anya ba mu yi hankali kai kai ne min shi zauna. Abin da nake son na gaya ma, kada ka bar ta gane ba kai ba. Ka ji abin da na faɗi, Hajiya?
Ji abin da babanka ya faɗi. Mom. Ji da babanka.
Abin da na gaya ma shi za ka yi. Kada ka kuskura. Ka ji abin da na faɗi? Eh?
Ali mai idon kuturu, Ali mai idon kuturu, idan ba ka so na ka rabu da gaji kafana. Ali mai idon kuturu. Kai, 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 na ganka. Oh, za ka gudu, na ganka. Na ganka. Ai, bari in gaya maka. Komin gudunka, komin boyonka, na rantse da Allah ka yi karya ka ɓoye da Ubangijin da ya halicce ka wallahi.
Baba Inuwa, don Allah. Yaushe da aka bar ni in samu shaƙatawa cikin rayuwa na? Eh, Baba Inuwa, lafiya. Eh, yaushe da aka bar mu huta cikin rayuwa?
Na riƙe ka ne, na kama ka ne. Eh, na kama ka ne. Ka gani, bari in gaya ma. Duk abin da ke faruwa cikin gidan kunnan, na rantse da Allah yana faɗi, yana cikin tafin hannu nan dindindin, yana cikin nan. Na san komai, Alkuran, na sani.
Wai kai, Baba Inuwa, wai me na ma yau kuma to lafiya? Menene? Menene yau?
Kai dai shikenan, yanzu abin da nake so da kai ne, ka samo wani abu ka bani in je in nemi da kunu kawai. Abin da nake so kenan.
Oh, wato zaman abin, oh, dalilin abin da sa yake zaune bara ma kake. To da ya ka ce min fi sabilillahi baka. Amma kuma ka zo ka tuhume ni da wata magana ma da ba ita ba, ka sani asi kwandala wannan ba zan baka ba.
Shikenan, duba, zan bar duk garin nan kowa ya sani, kamar matan da yaran duka ba yaran ka bane, na rantse da Allah zan gaya da kowa.
Baba Inuwa. Na ka samu wannan labari ne? Duk da yake dai ina son ka.
Ke faruwa a cikin gidanku.
Eh.
Yana cikin hannun nan.
Kai dai ga wannan.
Nawa?
Kai dai an shi.
Nawa?
Kai dai ai da ni da kai ne. An shi wannan ka saka.
1 Ghana.
Kai dai saka a jihu na.
1 Ghana.
Da ni da kai ne kullum muna nan tare. Saka a jihu.
Tun da abin 1 Ghana ne shikenan.
Kai dai ka yi haƙuri.
Ba dai 1 Ghana ba.
Baba Inuwa, Amma fa ka rufe bakinka.
Shikenan.
Ya haƙuri.
Saboda 1 Ghana.
Kai dai ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Shikenan. Jima, in ka je gida don Allah ina gaida yaran da matan duka, ka gai min da su, matan kutale ka gai min da su, ina gaida su.
Wila, wanki ake sha haka?
Ina ka shiga ne?
Na tafi ganin wani abokina ne haka.
Mu je mu ci abinci, yara na jiran.
Ai haka ba su ci abinci ba?
Eh, suna jiran ka ba su abinci mana.
Ba su karya ba haura haka?
Ba kai ka sa ba su abinci ba.
Ba su abinci? Ina jiran ku. Kun shigo.
Yanzu komai kuma sai a ce ya manta, ya manta. Kamar yara na jiran ka a ɗaki.
Ba su yi bacci ba?
A ba su yi bacci ba, suna jiran ka zo kai musu waƙa ma.
Waƙa? Wace irin waƙa kuma?
Kamal, ya na ga yanayinka ya canja ne.
I'm sorry. Allah Jami, ki haƙuri. Zan kan ne ina ya ɗaukan caji anytime. Je ki, ina zuwa.
Kamal, ka daɗe, suna jin bacci. Please.
Lemu fa banda fresh ma da kwai zaƙi ba. Kai, na lura fa wannan rigar baccin taki fa da akwai ta.
Na gode. Baba Rabia, tun da muka zo garin nan, ka ƙaurace mu. Ban san abin da na yi maka ba. Kuma garin iyayenka nan da muka zo, ya kamata a ce ka bari in ji daɗi. Amma ka ƙaurace mu, ban san me yasa ba.
Yaushe za ka kai ni jiyan gaishe da abokanan kan nan?
Ba sa nan, sun yi tafiya.
To. Ya alƙawarin da kamun za mu je wurin da ake cinikin bayi da nan?
Ran Allah kai mu gobe, sun kwashe ku in kai ku.
Yanzu kake kaman Kamal ɗina da na sani.
Ina da wasu aikace-aikace da ya kamata yi. Maryam.
Me ka zo biɗa nan?
Maryam, bara in shigo cikin mana.
Me za ka shigo ka yi? Kamil, na tsani farkon haɗuwa na da kai. Na kuma tsani farkon fitan da kai ka nuna mun kana so na. Kamil, ka ɓata min raina. Ka ci amanata, ka cuce ni. Cewa wai soyayya, ashe kullum na yaudara na kake. Ka bar raina ya yi zafi, Kamil. Na mai da kai habibina. Ashe ba haka ba ne.
Maryam, kin sa ni duhu. Please, bara in shigo miki wani explanation.
Kaga, don baka da abin faɗi ne. I have better things to do inside. Excuse me.
Maryam.
Ya Ubangiji, na roke ka. Ka fidda soyayyen wannan saurayi a zuciyata. Ya Allah, na roke ka ka taimaka mini domin kai ne abin nufi da buƙata.
Yana zama. Lafiya.
Dama mummy na kawo miki ƙarar Kamal ne. Kamal tun da muka zo garin nan ya sanja min. Duk abubuwan da yake yi min yanzu ya daina yi min. Hatta haƙƙina na aure ma baya bani. Shi yasa na zo in gaya miki ki mishi magana.
Diana, yi hankuri kin ji? Hmm? Na yi mishi magana. Kin ji ko? Yi hankuri.
Na ji, na gode.
Kamal, ya zancen ku da Maryam?
Mom, dama ina son ki tambaye ni. Mom, yaushe draman nan zai end ne? Mom, yaushe draman nan zai end? Ni na gaji. Yanzu Maryam na call ta ba ta pick calls na.
Yayi. Shi hankuri, ya zaka yi?
Mom, mu gaya da Abba. It's high time mu gaya da matan gaskiya.
Eh, ba mu yi yau. Ya zama yi mu faɗi mata.
Kuma ta gaya.
Ah. Diana. Yeah. Lafiya lau. Halan za ku fita ne?
Eh, Hajiya, mun shirya za mu fita. Yaran ma suna waje.
Ah, suna waje? To, ki duba su da kyau ki bani. Kin ji? To, gafara. To.
Amma mom, ba mu ƙara firan ba. Bye bye.
Hey, hey, ja birki, ja birki. Ka kafa birki wurin nan. Ba ga yaran ba.
Inuwa, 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 Inuwa.
Ba yaran ba ne.
Inuwa, haba. Haba.
Na gaya maka.
In ana yi kana idon ka ja kamar miyan kwakwa, na gaya maka ai.
Tare da kai muke unguwa fa.
Ce sa me? Shekaran jiya tare da kai muke unguwa, shekaran jiya ka shara mini. Ka shara mini ka wuce kai kamar baka sani ba. Wallahi kai yaran ga.
Oh, Inuwa, haba, me kenan kake yi?
To sallame ni. Sallame ni.
Kai dai bari mu je, bari mu je mun dawo.
Ku je ina ku dawo? Ku je ina ku dawo?
Inuwa, Inuwa.
To mu je tare.
Oh, Inuwa.
Haba. Ni na gaya ma ni Inuwa FM 00.0 wallahi bai shi. Sallame ni wuce, sallame ni. Ba yaran kenan kuke tafiya da su ba.
Shi ban da canji ne.
Ni ba ni wannan zaka bani ka ce baka da canji. Baka da canjin wannan. Zan kama canjin ka zuwa anjima. Wannan ya ka canji. Ba canji ba. Zo ka kwata.
Wane ne wannan?
Wallahi wani bugun shaho ne, unguwa yake kawai da ya ji yunwa. Cikin ya zo ya fitina, ita fitinan mutane.
Yunwa yake ji.
Wallahi.
Gwamma da ka bashi kuɗi sai abinci.
Wonders shall never end. Yana da sha'awa kaga mutum da iyalansa suna tafiya suna shan iska.
Kamar na san ki.
Ban tsama ba.
Kamar na taɓa ganin ki a wani wuri.
Na ce ban san ki ba, kuma ba na son in san ki. Wanda ya san ki ma ban san shi ba, kuma ba na son in san shi. Yi min shiru, ka rufe min baki. Ƙarshen munafiki jin kunya. A daɗe ana yi sai mai gaskiya. Amma samu ne ga wanda bai zata ba. Allura a cikin ruwa mai rabo ke samu. Gani a zahiri ya fi ji ga wanci.
Maryam.
Maryam! Maryam! Maryam, ina kwana? Lafiya. Me yasa me yake kuka?
Baba Inuwa, maganan da ka gaya min game da Kamil, ashe gaskiya ne.
Eh, ban gaya miki ba. Ai na gaya miki. Lokacin da na kawo miki information, sai kika buɗe bakin ki kina min dariya. Dama na ce miki ni FM na bai shi. Wallahi. Kai. Amma yaron nan ya ci amananki. Share hawaye ki bar kuka, kin ji? Inna Allaha ma'as sabirina. Share hawaye. To, Maryam, ya alkawalin mu? Eh? Wannan ba zancen kuka ba ne o. Zancen kuɗi na ne da sauran wurinki. Da na kawo miki information 10 Ghana, kika bani 5 Ghana. Ni 5 Ghana na na zo amsa. Yasa ki duba, ki ciro min 5 Ghana na kawai. Abin da ya kawo ni kenan. Ba ruwana da kukan da kike yi. Eh, ki bani 5 Ghana na, shi na zo ansa. Maryam! Ni kika fita daga na kika wuce. Ba da banza ba. Shegen yaro ne inyamurin nan, shi ne magani. Dama manya sun ce bayan dariya sai kuka. Wallahi, ke zan zo gidan nan, sai na zo na anshi canji na. Wannan 5 Ghana ban bar miki, ba kukan ki ba. Zan so in anshi canji na, ni da ke ne.
Da kun san muhimmancin awa 8, da dole ne ku tafi neman awa 8. Na san za ku bani kyautar miliyan 8 idan na ba ku tarihin awa 8. Da kun san muhimmancin awa 8, da dole ne ku tafi neman awa 8. Na san za ku bani kyautar miliyan 8 idan na ba ku tarihin awa 8.
Hajiya, karan danki Kamil na kawo miki. Ina son ki sani fa, abin da Kamil ke tare da yare ne ya duba ya bari. Domin Kamil ya yi irin wuri-wuri shi, dargan shi duka, yariyar nan ta ce shi take so.
Ashe yaudaran ta yake yi. Domin yana da yara da mata a can babban gari. Sai sa ina son ki gaya da Kamil, kowa ya ci amana, sai amana ta ci shi fadiya. Wallahi ina gaya miki.
Inuwa, ya kace son gulma haka? Me yake ka zuwan gidan mu ki zo ki yi gulma? Eh? Maka take bi da aiki, sai tafiyan gidan mutane da gulma. Ina ruwanki? Ina ruwanka? Ina ruwanka da zuwa gidan mutane da gulma? Eh? Eh? Sai gulman gidan mutane.
Ni kike zagi?
Kai wane ne?
Ni kike zagi, Hajiya?
Kai wane ne? Kai wane ne ba ya zage? Gwada mini kai wane ne?
Ba laifinki ba ne.
Yin wane ne?
Wallahi Alhaji ne.
Na gode maka Alhaji.
In ba Alhaji ba ma ina Bahaushe zai je ya doko Inyamura? Mutuniya Onitsha ya kawo ya aura.
Ci mini banza.
Eh, Hajiya. Wallahi ba laifinki ba ne.
Ba laifinka ba ne. Na ce ke ba laifinka ba ne. Alhaji.
Sam, sam, wallahi.
Laifi Alhaji ne. Ji mini. Ji mini. Ina ruwanka? Ina ruwanka da gulma?
Eh, bari in gaya miki. Wallahi ba, in ba da Hausawa mu muna neman haɗin kai da zaman lafiya ba, da ina Bahaushe zai je doko Inyamura ya zo ya aura?
Ji mini.
Aure Inyamuri Ibo. Eh, me za a yi da Ibo mutum na Onitsha?
Na gode.
Jikan Ojukwu.
A sojan nan ji da Gulma ta gidanka ki bi da aiki ki yi.
ke. Eh, jikan Ojukwu, me za a yi da jikan Ojukwu?
Ta ki bi da aiki.
Ni dai na gaya miki, gaya mai.
Ta ki yi aiki, kina son gulma ƙwarai. Ji mini banzan ga.
Eh?
Ki tsaya gaba na ki faɗi batun banzan ga. Kai wane ne? You are a stupid man. Come on, get out of my sight.
Hey, me?
You are a stupid.
You eat my face.
I will hit your nose.
Ki ci min fuska.
Na ci maka hancinka. Stupid man.
Ki gaya da diyanki.
Na faɗi ma hancinka.
Na gode, ki gaya mai.
A sojan nan ji da ke na.
Ni dai na gaya miki.
Kai wane ne? Ki tsaya daga ki faɗi batun banza. Ki zo kina gulman dana kina bani. Eh? Kai wane ne? Come on, get out of my sight, stupid man.
Na gaya miki.
Idiot.
Wallahi ni dai na gaya miki.
Fajen na ki ta ji da ke na. Dai ka bi da aiki. Dai ka bi da aiki ka yi. Bi da aiki ka yi. Stupid. Idiot.
Na ga ka shigo gidan nan. Ke fatalwa ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala quwwata ba ki da dubara saboda hali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ke. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala hawla baki da tsimi, wala quwwata baki da dubara saboda hali ki ta yi. Wala quwwata baki da dubara saboda hali ki ta yi. Wala hawla baki da tsimi, wala quwwata baki da dubara saboda hali ki ta yi. Wala hawla baki da dubara. Wala hawla saboda dubara. Wala quwwata baki da dubara saboda hali ki ta yi. Kai. Sam, ba fatalwa ba ne. Kai. Musulmi bai kamata ya ga fatalwa ba. Wallahi na rantse da Allah wannan dan Kano mane. Eh, dan Kano mane. Ya kamata in je gidan waliyi a mini dura. Ko kuwa in bari a samo mini ibigau isha. Domin na san mani maiko ya mini yawa. Eh, maiko ne, dan Kano mane. In ba haka ba, ya mutum zai yi kwana a ce ya mafalkin fatalwa? Gobe kenan ya kwanta zai yi mafalkin aljani. Jibi ya yi mafalkin wato mala'ika, kuma baki, kuma cikin bakin kaya. Na san bayan shi kuma za a yi mafalki ne wato na Azra'ilu kenan yana bin mutum da wuka. Kenan lamari ta bata. A'a, ba haka ba ne. Kai, wa sakkani, wa makkani, wa hali wa mali, wala haula baki da simi, wala quwwata baki da dabara. Bari in tashi in je gidan waliyi in samu a yi mini dura. Ya fi.
Malam Inuwa, ya na ga da safen nan ba rahama fuskan ka ne?
Wallahi ila, kwanan nan in na kwanta wani miyagun mafalki nake ta yi. Kaga in bai mafalkin aljani ba, na yi mafalkin fatalwa ko kuwa mafalkin mala'ika, ila.
Ai dole ne kai mafarkin su. Ka bi ka masa madan mutane, wai yayansa ya bar duniya, ya bulla wani gari, ya yi aure, ya hayayyafa, shi sa shi kanin abin nan ne. Eh, kai ka taɓa ga fatalwa?
Ila.
Eh?
Ka ci uwaka.
Kai ma kwan ubanka.
Kai da ka zama masiyaci. Dan masiyata.
Eh.
Jikan matsiyata.
Ko.
Kuma ka fito gidan matsiyata. Nan ubanka muna kallo cikin garin nan, ubanka motan kashi ya buge shi ya kashe. Bayan ubanka ya mutu yana kwance, kashi ya zube mai. Hatta malaman da suka doko ubanka da su yi masa sallah, sai da kowa rufe hancinsa. Sai da kowa rufe hancinsa. Kaga kai, wallahi in baka duba da kyau ba za ka mutu inda babu ruwa.
Ai da
Bayan ka mutu, na san gawanka taimama za a yi. Za a yi da gawanka taimama, sa'an nan a je a bisa. Dama inda aka ce za a yi sallah ba ruwa, taimama ake. Kaga kai gawanka taimama za a yi da gawanka.
Eh.
Sa'annan a ɗauka a je a bisa.
Ai dole ne a yi taimama. Da Allah da kanshi in ya ce taimama za a yi, haka za a yi.
Ya ci da ni.
Ka gane? Da yake ban sani ba, rashin sani ne. Yau ka sanar da ni cewa wai motan kashi ya buge ubana. Ka manta Allah ya dawo alkawari ko wanda motan kashi ya buge shi, in kashi ya zo ya cikin shi, aljanna ne za shi. Ka gane? Da yake ban sani ba, kullum in na yi sallah shan roki Allah, Allah ya sa ubana aljanna. Ashe ya riga shi aljanna, ban sani ba.
Ila.
Eh?
Yau da tabbata lalle lalle kai matsiyaci ne.
Eh.
Bai maka albarka.
Dan banza. Dan banza da wofi. Da ni za ka yi wa Inuwa. Inuwan banza, Inuwan wofi. Ka ga sakarin jiya ina daki ina ji wani yara na magana wa Mr. India. Eh? Mu da muka ga bayya. Eh, kai ka san bayya. Ina yake? Ka san bayya. Bayya ta gidan abin nan. Kai Allah. Da ni zai yi. Allah bai sani ba ne. Kai Allah. Inuwa, Inuwa, Inuwa. Ka rasa wannan za ka ci ma mutunci shai ne. Ka gani cin mutunci ba baya nake ba. Iya shege ba baya nake ba. Shakiyanci ba baya nake ba. Sai da ana ragawa ne kawai saboda kai Allah. Allah ya bai maka Inuwa. Dan banza, arziki na a gidanmu. Mu muka gaji arziki don ubanmu ya mutu motar kashi ya buge shi. Ah, kai.
Kamal, ina son ka gaya min gaskiya cikin zancen nan. Don na ganka Accra da mata da yara, na tambaye ka zancen nan, aka karyata. To yanzu kuma ina jin wani labari cewa kamar matan ma da yaran duka gidan nan suke.
Muniru, yadda ka ji haka ne ma na gani. Ina gidan nan, matan nan ta shigo da yara. Ta gani wai.
Ba kai ce ma ka yi hankali da irin ba nan maganganu ba.
Wani magana ce?
Wani irin magana kake haka?
Muniru, yaya?
Duk na ji firan da kuke. Don Allah ina son ku gaya min gaskiya. Maganar da kuke yin nan gaskiya ne?
Diana. Abin da kika ji da gaskiya ne. Kame ba mijinki ba ne. Kama dana ne. Yaran su shekara 8 shega.